Na ji ba daɗi ranar har kuka ne na kasa bacci saboda na ɓata mishi rai, na dinga kiran shi a waya ya ƙi ɗagawa. Da ƙarshe dai na samu ya ɗaga, na ba shi haƙuri ya ce min ba komai. Gaskiya har yanzu ina son shi. Ina son shi har yanzu. Kuma in har zai gyara halin shi ko zai dawo yanda nake so, ina son zan yi rayuwa da shi, ina ji zan iya auren shi. Amma gaskiya sai nake jin kamar hakan ba zai yiwu ba. Mun fara haɗuwa da shi ne a hanyar makaranta, a hanyar makarantar mu. A nan na fara haɗuwa da shi. Kuma na san su ne ta sanadin wata ƙawata. Lokacin irin haka mun gama jarabawa, to irin muna kaiwa yamma, sai take ce mini akwai wani saurayinta za ta kira shi a waya idan har yana kusa. Kuma shi kuma ogansa ne mai motar, in yana kusa za a zo a ɗauki mota a kawo mai gida. To bayan hakan ya faru an kira a waya sai suka zo ma shi da ogan nashi. To da suka zo tare da ogan nashi, shi ogan sai ya ganni sai ya ce yana so na. Muka fara dai soyayya da ogan nashi. Irin soyayya gaskiya da muka yi da shi irin yana da lokacin ya bani irin caring sosai. Ni kuma gaskiya ina son namiji mai kulawa sosai. Ba
Amma wace irin kulawa ya baki?
kulawan kawai da ya bani kira ne a waya, zai kira ni da safe, rana, duk sanda ya ga dama dai zai iya kira na. Kuma ni ma zan iya kiran shi. Sannan kuma yana zuwa san inda nake kowane lokaci, in nace ina son ganinsa zan iya ganinsa. To wannan kulawar ce kawai ta sa na ji na so shi na ƙaunace shi.
Na misali ya yi miki wata hidima ne kuma bayan wannan?
Hidima?
Kamar kyauta ko wani abu haka.
Gaskiya ni zan iya cewa babu abin da ma ya taɓa min a rayuwa. Ya dai taɓa min wani abu guda ɗaya, ya taɓa ban wata kyauta da birthday ɗina, ranar birthday ɗina. Shi ma abin abinci ne ya taɓa ban wannan na sani.
To misali tunda soyayyar taku ta yi ƙarfi a zuciya, kun yi ƙoƙarin shigar da manya?
Gaskiya ban yi ƙoƙarin yin haka ba saboda shi ma bai nemi hakan ba, to ni ma ban yi haka ba. Hasali ma babanmu bai san da shi ba.
To a lokacin kina da wani saurayin ko shi kaɗai ne?
Gaskiya ina da samari da yawa a lokacin ma, so amma gaskiya lokacin duk ba ta su nake yi ba, kawai shi ɗin dai kawai shi nake so.
To kun yi magana misali kuna tunanin za ku yi aure a lokacin ko ya?
Gaskiya dai a lokacin soyayya muna da irin yin maganganu haka da shi da irin wannan muna yi, amma gaskiya bai taɓa ɗaukan abin irin da muhimmanci cewa wai yana jin ko zai aure ni ko wani abu ba. Shi ne kawai.
To me yasa ke kika zurma a soyayyar shi?
Gaskiya idan har ina son mutum to ina iya yin komai a kan shi. Zuciya na nake ba shi gaba ɗaya. Abin da ya faru da ni kenan. Zuciyata na ɗauka na ba shi gaba ɗaya.
To ke misali wace hidima kika taɓa yi masa?
Hidima?
Eh.
Gaskiya na yi mishi hidima iya ƙoƙarina. Saboda gaskiya ina son abin da yake so. Na masa wasu abubuwa haka na kyautatawa irin na girke-girke da sauransu na mishi.
Wanne da wanne za ki iya tunawa?
Na yi mishi wainar fulawa sannan na mishi awara da miya mai daɗi wallahi.
Misali shi yake nuna yana buƙata ko ke ce kike cewa ya kamata ki masa?
Ba shi ke nuna yana buƙata ba, kawai dai na san yana so shi yasa kawai sai na masa saboda na san zai ji daɗi.
To kuma misali baya biyan ladan abu kamar tukuici haka in an yi?
Gaskiya bai taɓa yin hakan ba.
To daga ƙarshe mene ne abin da ya faru?
Da ƙarshe abin da ya faru sai wannan kulawar da yake bani sai ya daina. Duk kulawar nan da yake ban gaskiya daina ta yi. Ya kasance sai in kira shi ya ƙi ɗaga wayata. Kuma na san yana gani. Ko na gan shi a online in na mishi magana sai ya ga dama zai bani amsa. In na tambaye shi me na mishi zai ce min babu abin da na mishi. Na haɗa shi da ƴan uwana da ƙawayena akan su tambaye shi ko na mishi wani abu, zai ce musu wallahi babu abin da na mishi, kuma har yanzu shi yana so na. Kuma ni ma har yanzu yana gaya min, har yau yana gaya min cewa yana so na. Amma kuma ni gaskiya ina ji a jikina cewa kamar ya samu wata ne ko wani abu. Kuma in na tambaye shi zai ce min shi a'a, kawai har yanzu yana so na. Amma na kasa gane me matsalata da shi.
Yanzu ya matsayin soyayyar ku kenan?
Gaskiya har yanzu ina son shi. Ina son shi har yanzu. Kuma in har zai gyara halin shi ko zai dawo yanda nake so, ina son zan yi rayuwa da shi, ina ji zan iya auren shi. Amma gaskiya sai nake jin kamar hakan ba zai yiwu ba.
Ɗazu kamar kin ce har yanzu akwai sauran kwanukan abincinki a wajen shi.
Akwai.
Eh, kwanukan menene kuma me ya faru a lokacin?
Gaskiya lokacin da na mishi wainar fulawa, wainar fulawa ne ma da meat pie a ranar na mishi. Lokacin mun ɗan daɗe ba ma magana da shi, da yake gaskiya wani abu da ya fara da yake mun, zai iya yin wata ɗaya bai kula ni ba, wata ɗaya bai kira ni a waya ba, kuma da ba haka yake ba. In dai ba ni na mishi magana ba zai min ba. To sai lokacin sai wata ƙawata ta shirya mu da shi. Da ta shirya mu da shi, sai take ce min ai ya kamata na mishi wani abu. Ta zuga ni. Ta zuga ni in gaya maka lokacin ma wallahi ban da kuɗi. Na san yanda sai da na san yanda na samu kuɗin nan na mishi abin da ya dace. To lokacin ya ce min zai zo. Duk da gaskiya ya zo a ƙurarren lokaci, amma na ji daɗin zuwansa, sai na bashi wannan waina ɗin da wannan meat pie ɗin. To bayan nan muka ci gaba da yin rayuwar mu dai. Yau daɗi gobe ba daɗi, yau daɗi gobe ba daɗi. Sai na ƙara sai kuma to na zo na yi birthday. Na zo na yi birthday, gaskiya ranar birthday ɗin zan iya cewa ni ina tunanin wannan ne dai sanadin ma matsala ta da shi. Mun yi har yanzu ya riƙe abin a ranshi, wata 7 kenan. Ya riƙe abin a ranshi. An zo an yi birthday ɗina, ya ce zai zo gurin, bai zo ba. Na ce zai kawo min cake, bai kawo cake ɗin ba. Da ƙarshe ce min shi zai zo gida ya kawo min cake ɗin. Ko za mu je gurin mai cake ɗin, saboda haka daga nan zan je, za ma mu je mu yi hoto. Yake ce min in zo tare da 'yan uwana. To lokacin gaskiya 'yan uwana kawai su nuna irin tana busy, akwai abin da za ta yi. To yayata sai take cewa a je a ɗauki 'yarta mu je tare gurin hoton nan. To a gurin ɗauko 'yar yayata gaskiya nan dai muka ɓaɓɓata lokaci, ya jira ni ya kai awa 3 haka. Kuma na ɗan mishi abubuwa, na ɗan da yake gaskiya motar shi fara ne, na zo na ɗan ɓarar mai da lemo, ga jiran da ya min ga me wannan dai gaskiya nake ga dai shine dai dalili, ni dai a ganina shine dalilin dai laifin da na san na mishi wanda zai sa ya riƙe ni.
Yanzu baki ba da waccan ansar ba. Shi flask ɗin da aka zuba ita wainar fulawa ya dawo ko kuma har yanzu yana hannunsa?
Wallahi bai dawo ba, yana gurinsa. To shine bayan wannan abin ya faru, ya zo ya ajiye ni a gida. Lokacin ma an yi kayan snacks, nake ce mishi ya ɗan ya ajiye ni bari in je in ɗebo kayan snacks ɗin in bashi. Wallahi ina shiga gida kawai ya juya kan motar sai ya tafi. Na ji ba daɗi ranar, har kuka ne na kasa bacci saboda na ɓata mishi rai, na dinga kiran shi a waya ya ƙi ɗagawa. Da ƙarshe dai na samu ya ɗaga, na ba shi haƙuri, ya ce min ba komai. Na ce in har da gaske ya haƙura gobe ya zo. Ya nuna min ma ba zai zo ba, sai nake ce mishi in dai ya zo zan ba shi wani abu. To shine lokacin sai na mishi awara. Na ba shi. To shi ma flask ɗin bai dawo ba har yanzu.
Yanzu wane fata kike da shi?
Fata na akan shi? Ni dai Allah ya sani ina son shi. Ba don wani abu ba, saboda gaskiya shi kansa ya sani da a ce don wani abunsa nake son shi, da ya kamata a ce na rabu da shi, saboda ya san babu abin da ya irin abu wai da na kyautatawa da yanda dai samari suke yi wa 'yan mata da ya muni. Wannan bai sa wai na ji wai ko misƙala zarratin na daina son shi ba. Sanadin shi na samu ƙalubale da yawa. Na ɗan yi faɗa da wasu ƙawayena da suke nuna irin baya son ki, baya ƙaunar ki, ki rabu da shi, 'yan uwa da sauransu. Duk na ji na jure, na yi rashin lafiya, babu abin da ban yi a kan shi ba. Ni kawai abin da yake ban mamaki da shi, zai ce wai yana so na, ni kuma har yanzu na kasa gane irin son da yake min.
To wace shawara za ki ba 'yan mata farin shiga soyayya?
Gaskiya shawarar da zan ba 'yan mata, su bi a hankali da maza. In har namiji wai dan ya zo ya ce yana son ki, yana ta miki haukan so, ƙauna, meye meye, kar ki zurfafa, don in kika zurfafa ɗin nan yana ganowa, daga ranar da ya gano cewa kina son shi, to wulaƙanci ne fa zai biyo baya. Ko da a ce ko yana son ki, sai ya wulaƙanta ki.